Ya ku ‘yan uwana, muna cikin kwanaki na ƙarshe daga cikin kwanakin wata na 11 cikin watannin wannan shekara ta 1447. Kwanaki ƙalilan suka rage, 2 zuwa 3, da za mu ƙarƙare wannan wata kuma a shiga cikin wata na 12, wanda shine watan ƙarshe daga cikin watannin wannan shekara. Tun daga farkon wannan wata muka shiga cikin watanni masu alfarma waɗanda ake ce da su al'ashhurul hurum. To amma su ma a tsakankaninsu wani watan ya fi wani. Watan da za mu shiga ya fi kowanne daga cikin waɗannan watanni falala da daraja, shine watan Zulhijja, watan da a cikinsa ne mafi yawa daga cikin ayyuka na addini na ƙwarai da na nagarta suka tattaru fiye da yadda ake samun su a cikin sauran watanni. A cikin wannan wata da za mu shiga, tun daga farkonsa har zuwa kwana 10, suna da kwanakin da babu irinsu a cikin shekara gaba ɗaya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan wata ake aikin hajji, ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci. A cikin wannan wata ake yin Idul Adha, wanda rana ce ɗaya daga cikin ranaku guda biyu mafiya girma a wurin musulmi wajen hidimomi da kuma yin bukukuwa na farin ciki na addini. A cikinsu ne akwai wannan yini na ranar 10 ga wata, wanda shine yinin da ya fi kowane yini girma a wurin Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a cikinsu ne ma akwai kuma ranar da ake tsayuwar Arfa, ita ce ranar 9 ga wata, wadda sauran mutane a sassan duniya suke azumi, mahajjata kuma suke tsayuwar Arfa. Wannan wata yana cike da ɗimbin albarka wanda kowane musulmi ba zai bari ba a bar shi a baya. A cikin wannan wata, kamar yadda sunnar Allah ta tabbata ta falala ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine sama musu damammaki daga lokaci zuwa lokaci da za su riƙa samun bonus sama da irin abin da suka saba samu na daga ibadarsu ta farilla da nafila. Sai Allah yana kawo lokuta da ladansu zai rinka ninkuwa, darajarsu tana ƙara ɗaukaka, kusancinsu yana ƙara tabbata zuwa gare shi sama da irin yadda inda za a bar su kawai a ce kowa ya ci gaba da ƙoƙari na ibadar da ya saba yau da kullum. Daga waɗannan lokaci zuwa waɗannan, ƙoƙarin da duk mutum ya yi, gwargwadon yadda matsayinsa da darajarsa za ta ƙara ɗaukaka. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce a cikin Alhadithul Qudsi: "Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi." Duk abin da bawa na zai yi domin neman kusanci gare ni, babu kamar farillan da na ɗora masa. Bayan ya cika farillai kuma, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba. Yayin da bawa na yayi ƙoƙarin yin nafiloli, sawa'un bayan farilla ta sallah sai ƙara da nafiloli, bayan farillai na azumi na Ramadana sai ƙara da nafiloli, bayan aikin hajji sai ƙara da nafiloli na umra, to ni kuma ba zai gushe ba yana haka, ina daɗa ƙara kusantar da shi zuwa gare ni har sai ya zama cikin waɗanda nake ƙauna. Ni ko idan na ƙaunaci bawa, to zai zama baya yin kamu, sai ya zama ni ne hannun da yake kamu da shi, ni ne ƙafar da yake tafiya da ita, ni ne kuma wato dukkan gaɓoɓin da bawa yake yin ayyuka da shi, sai ya zama yana yi ne a madadin irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ke so ya yi, sai ya zama wato kamar Allah ne Maɗaukakin Sarki yake yana wakiltar Allah ne akan hannunsa, yana wakiltar Allah ne a ƙafafunsa, yana wakiltar Allah ne a harshensa in zai yi magana, da kuma dukkan gaɓoɓinsa. To ɗaya daga cikin wannan shine idan an shiga cikin wannan wata da za mu shiga na Zulhijja, mutane bayan Allah suna ƙoƙari wajen ƙara neman kusanci zuwa ga Allah. To albishirinku, wannan lokaci Gashi nan ya ƙarato. Duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa da rabonsa na kasancewar rayayye a cikin waɗannan kwanaki da za su shigo, to mutum ya yi ƙoƙari tun daga ranar farkon ya ƙudurci cewa ya shiga cikin wununnuka ne waɗanda babu irinsu a cikin shekara gaba ɗaya. Saboda haka Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, babu waɗansu kwanaki a cikin shekara da ayyukan alhairi suka fi soyuwa a wurin Allah sama da waɗannan kwanaki. Ko da jihadi ne mutum zai je, in dai ba ya je da dukiyarsa gaba ɗaya da ransa sai aka kashe shi kuma aka kwashe dukiyar ba, ba zai samu lada irin wadda mutum yake samu a gidansa bai je ko ina ba idan ya yi ibada a cikin waɗannan kwanakin. To kaga wannan garaɓasa ce da babu wani abin da zaka iya kwatanta ta da shi. Sa'an nan kuma ayyukan da ake yi a cikin waɗannan ba su taƙaitu akan wani aiki guda ɗaya ba. Duk abin da ya sawwaka mutum yana iya yi. Abin da ya fi komai muhimmanci shine kula da farillai, kula da sallah a cikin jam'i, kula da dukkan wajiban da Allah ya ɗora maka ka sauke, kula da haƙoƙi da na Ubangiji da na mutane a kanka ka ida su, kula da dukkan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta ka guje masa. Idan ka cika wannan, to ka cike gurbi na farko mafi muhimmanci. Gurbi na biyu shine neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar nafiloli. Nafilolin nan na salloli da wanda ake yi a cikin wuni, tun daga kan safiya a walaha zuwa rawatib da ke haɗe da kowace sallar farilla, zuwa wuturi a cikin dare, zuwa kuma sauran nafiloli da suke cikin dare. Sa'an nan bayan wannan kuma sai azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna muhimmancin yin azumi na ranar 9 ga wata. To amma kafin sama mutum yana iya yin azumi kwanaki taran nan na farko. In mutum yana so yana iya azumtar su duka, idan mutum yana so yana iya azumtar waɗansu kwanakin daga ciki. Amma mafi girma shine na ranar 9 ga wata, ranar Arfa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya yi azumin Arfa, to ina sa ran da wannan azumin Allah zai gafarta masa zunuban bara da kuma zunuban baɗi. Tunda shekarar bara, shekarar da muke ciki yanzu tana shirin za ta ƙare, to sai ya zama duk abin da ka aikata har zuwa wannan ƙarshen shekarar sai ta zama sanadiyar da zai zama kafara a gare ka. Sai ya zama kuma shekarar da zaka shiga ma da yadda Allah za ta zo maka kafara akan abin da zai faru da kai a shekara mai zuwa. Wannan duka sun shafi as-sagha'ir ne, matuƙar mutum ya kiyaye alkaba'ir. Sannan bayan wannan kuma sai wato abin da ake yi na yawan ambaton Allah idan an zo kwanakin ƙarshen, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, a cikin kwanaki guda uku da suke bayansa kenan, bayan sallah. Ana iya kuma haɗawa da wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am, ambaton Allah ta hanyar yin yanka, wanda shi kuma zai fara tun daga kan ranar sallah. Wanda baya aikin hajji, ana fara zikirorin nan da ake yi a bayan kowace sallar farilla tun daga kan ranar Arfa da yamma, tun daga kan bayan sallar asuba ta ranar Arfa har zuwa bayan sallar la'asar na yini na 13 ga wata. Kaga zai zama an samu wajen wuni 5 kenan. Ga wuni ranar Arfa 9 ga wata, ga wunin 10 ga wata, ga kuma 11, 12, 13, wuni 5 kenan, daga kan bayan sallar asuba ta ranar Arfa har zuwa bayan sallar la'asar ta ranar 13 ga wata. Duk lokacin da aka idar da sallar farilla, mutum zai ɗaga muryarsa ya yi kabarbarin nan: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Liman yana iya tunatar da mutane, mutane su sani su cabka su yi. Sannan magabata sun saba ko a cikin kasuwa ma sai mutum ya ɗaga murya saboda mutane su riƙa ji, su ma suna yi. Sannan bayan wannan kuma sai kuma duk wanda Allah ya ba shi dama ya yi layya. Layya ana yin ta ne a ranar 10 ga wata, daga kan bayan da aka ida sallar idi har zuwa Yinin ya ƙare, har zuwa yinin 11, 12, 13. Duk wannan yininnuka ana iya yin yanka a cikinsu. Don haka su suna da yini huɗu kenan na yin yanka. Idan mutum ya samu dama, to a ranar 10 ga wata ya kamata ya yi yankan, amma ba za a yi ba sai bayan an ida sallar idi. Kuma layya ana yanka kowace dabba daga cikin dabbobin bahimatul an'am, dangin tumaki da rago da tinkiya, dangin awaki da taure da akuya, dangin shanu da saniya da bajimi, dangin raƙuma kuma da raƙumi da taguwa. Duk wanda mutum ya samu dama sai ya yi. Idan mutum zai yi a cikin dangin tumaki ko awaki ne, to sai dai shi kaɗansa a kan dabba guda ɗaya. Amma idan dangin shanu ne ko dangin raƙuma, to ana iya yin tarayya daga mutum biyu zuwa uku har zuwa mutum bakwai. Ana iya yin tarayya a sai saniya ɗaya ko a sai raƙumi ɗaya, sai zama a madadin ku ko adadin mutanen. Amma idan dai rago ne, to mutum sai dai ya yi a kan shi shi kaɗai ko kuma da shi da iyalansa. Amma wani daban wanda baya cikin iyalai ba a iya yin tarayya a kan dabbar da take ƙasa da saniya. Sannan wanne ne ya fi lada? Wanda ya fi lada shine wanda ya fi girma. Raƙumi shi ya fi girma kuma shi ya fi tsada, don haka shi ya fi lada. Daga shi sai saniya, daga shi sai dangin raguna, daga shi sai dangin tumaki. Sa'an nan kuma wannan layya, idan mutum ya samu dama ya saya tun da wuri ya kiwata shi, to ya fi lada sama da wanda sai a lokacin kafin ya saya. Sannan kuma ya fi wa mutum security, domin idan yanzu ka riga ka saya ka tanadar ne saboda layya, to ko da ƙafarsa ta karye, ko da idonsa ya fashe, ko da waye, ba zai hana ka yanka ba, tunda ya riga ya zama na Allah. Amma in yanzu ne za ka sayo, to banda gurguwa, banda mai ɗingishi, banda mai ido ɗaya, banda mai duk wani aibi da yake a fili ana iya ganewa, to wannan banda shi, banda kuma ramamme. Amma in ka riga ka saya da yana da kyau, kana cikin kiwo sai ya ci wani abu sai ya rame, wannan duk zaka iya yankawa, Allah ya riga ya karɓa. To shine amfanin ka tanada tun da wuri. Sannan kuma idan mutum yana da hali, to lallai yayi layya. Idan mutum baya da hali, yana tsammanin wani kuɗi, to zai iya cin bashi sai ya yi. Amma in mutum bai da shi kuma bai da tsammanin wani kuɗi da zai yi, to sai ya haƙura, sai ya zama shi sai dai a yi masa sadaka. Idan aka yanka layya, ana ci kuma ana ciyarwa. Fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir. Sannan ana so kuma mutum ya raba kashi uku ne, ya ci ɗaya, ya ba da kyautar ɗaya, ya ba da sadaka ɗaya. Wanda zai ci shine da shi da iyalansa. Wanda zai ba da kyauta shine wa abokai da kuma ‘yan uwa waɗanda su ma sun yi nasu, saboda su ba mabukata ba ne, amma haƙƙin maƙotaka da zamantakewa da ‘yan uwantaka shi yasa za a ba su duk da suna da shi, shine kyauta. Sadaka kuma shine a ba wanda baya da shi. Wannan shine ma'anan fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar. Sa'annan kuma layya, idan mutum ya zo zai iya yankawa da kansa, zai iya kuma wakiltawa a yanka masa, amma ya tabbatar da cewa ya bi ƙa'idoji na yanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanka raguna guda biyu masu kyau, masu ƙaho, kuma irinsu ne aka fi so mutum in zai yanka, ya yanka wanda yake da kyau, wanda yake da tsada, wanda yake da mai, wanda kowa in ya gani zai ci sha'awarsa. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Sa'annan kuma idan mutum bai samu dama ya saya ba a ranar sallah, har zuwa ranar 12 ko ranar 13 ma, inda zai je ya sayo lokacin sun sauka ya yanka, shikenan ya samu ladarsa ta layya, matuƙar rana ba ta faɗi ba a ranar 13. Duk ya halatta a tsakanin waɗannan kwanaki a yanka. Waɗannan kwanaki suna da darajar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta yin azumi a cikinsu. Ko da mutum yana azumin kafara ne zuwa yau, zai ci gaba da azuminsa har zuwa ranar Arfa, zai ci gaba da azuminsa, shi ba zai nafila ba, sai dai ya yi azuminsa da yake yi na kafara. Amma ranar 10 ga wata, to dole ya sha ruwa, Ya je ya yi sallar Idi. Ranar 11 da 12 da 13 duk ba zai yi azumi ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana azumi a cikinsu. Ranar 14 sai ya ɗora da kafararsa. Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da suka shafi waɗannan kwanaki da muke fuskanta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana albarka gaba ɗaya, karɓi ayyukanmu masu kyau, ya kuma gafarta kurakuranmu. A ranar Arfa rana ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya ware ta saboda yin gafara da kuma yin tutiya wa mala'ikunsa a kan bayinsa. Ko da baka samu damar zuwa aikin hajji ba, kana da damar da zaka ci moriyar ranar Arfa ta hanyar ka yi azumi, ta hanyar idan yamma ta yi kai ta ambaton Allah da kuma dukan abin da ya sawwaka kafin shiga wato daren da zai zama shine daren ranar sallah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. اللهم ارض عنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الأمن والسلامة والطمأنينة والتمكين لديننا دين الإسلام ولإخواننا المسلمين في كل مكان وفي كل ناحية من أنحاء العالم يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الأمن والسلامة. اللهم إنا نسألك الأمن والسلامة في هذا البلد خاصة وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا. أصلح اللهم أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولأزواجنا ولإخواننا ولمن له حق علينا ولمشايخنا ولأئمتنا يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا لله قانتين.